Alaikum kuma barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu kawo muku episode number 9 na wannan shiri mai suna Ramadan Today. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakani Dr. Tauhidi, shi zai zo ya ba mu delivery. Wannan episode kuma zai yi very educative. Zai yi very educative. Duk inda kake, kira ɗan wanka ka gaya musu muna nan on Kibla FM a wannan lokaci. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakanin shi duk duniya. Duk duniya an san shi da lakanin shi Dr. Tauhidi. Shi zai zo ya engage da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kaka wannan site akwai shirye-shirye mu na jiya, shekaran jiya, sati, watanni da shekarun da suka wuce. Za ku ya ku listen from A to Z. Ba da bata lokaci ba, za mu je mu yi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakani Dr. Tauhidi, sallama na musulunci. Muna ce muci salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kaman wani quick connection muke jira yanzu nan, sannan mu maimaita mishi sallama. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Doctor.
Mr. Fuad.
Na'am. Na'am.
An wani lafiya?
Alhamdulillah, muna fata ka kuma kana lafiya.
Wallahi lafiya kalau, ya azumi?
Mun gode ma Allah. Mun gode mishi.
Ya iyalanka?
Kowa na lafiya, alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Kamar yadda muka saba a wannan lokaci.
Na'am.
Muna gabatar da darasi wadda yake da alaka da musulunci.
Na'am.
Yau ina jin muna 10 ne ga watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wadda ya daidai da 20 ga watan March, wato watan uku, miladiya shekara ta 2024. Ina ga darasin mu yau da ya zama akan sutura ne.
Masha Allah.
Sutura a musulunci.
Na'am. Kan sutura.
Shine ina ganin dai zama sutura ba.
To, masha Allah. Dakta ya table topicin yau, ni kuma zan ja baya mu doki abin magana mu ba Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Episode number 9, Ramadan Today on Kibla FM. Bismillah, Doctor.
To na'am. Sai in ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda shi Mustapha da ya gabatar, insha Allah ba tare bata lokaci ba za mu je darasinmu na yau. Idan muka yi darasi na yau, gobe insha Allahu za mu buɗe phone line mu ba da dama mutane su yi tambayoyi ko akan darasin na yau ɗin ko kuma wata matsala dai wadda suke buƙatan ƙarin bayani. Idan Allah sa na sani sai na, in ban sani ba kuma sai mu je gaba neman ilimi. Kamar yadda na faɗa, insha Allah yau topic ɗinmu gaba ɗaya dai zama kan sutura ne. Wato sutura shine kayan da mutum yake sakawa, da na mace da namiji, da siffansa da kuma kalansa da yanayinsa. Kamar yadda aka sani a al'adance, kowace ƙabila ta duniya akwai irin suturarta, akwai irin kayanta take sakawa wadda ke bambance ta da wata ƙabila. Wato kowace al'umma ya samu akwai irin kayan da suke sakawa wadda daga ka gansu ka san waɗannan mutanen ne ko wannan ƙabila ne. Kai hatta jami'an tsaro za ka ga suna da uniform, irin kayan da suke sakawa kalansa daban, yanayinsa daban.
Zaka samu na 'yan, musamman mu a wurin mu, ga na 'yan sanda daban, na sojoji daban, na custom daban, na immigration daban, na woda daban, na civil defense daban. Kai hatta makarantu ma zaka samu akwai bambancin uniform. Kowace makaranta tana da kala na uniform ɗinta da irin kalan kayanta. To a kenan mutum ya dubi wannan, ba zai a ce musulunci addini tsabtacecce, wayayyen addini, a ce shi bai da irin uniform, bai da irin kalan kaya wanda da ka gani ka san cewa wannan memba ne na wannan addinin. Kai ma ka san a hankali ba zai yiwu ba. Sai yasa addinin musulunci yana da kayansa da kalansa da siffansa. Akwai irin kalan da ya yadda a saka, akwai kalan da bai yadda a saka ba, akwai siffan da ya yadda a yi shiga, akwai siffan da bai yadda a yi shiga ba. Sai yasa a wannan darasi nake so in takaita su a lokaci guda, wanda in nace dan zurfafa it will take, I mean, a long time. To ya kamata in takaita yadda mutane suka fahimta. To shikenan, sai a ba su dama in Allah ya kai mu gobe su yi tambayoyi. To na farko bari mu fara da kalan kaya ɗin. Kalan kaya wadda musulunci ya fi so ma 'ya'yansa shine fari, farin kaya, white, abyad. Akwai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan farin kaya, har ma yi bayanin cewa kaffinu mautakun fil bayat, ku yi wa mamatanku lakkafani da fari. Haka kenan ko da mutum ya mutu, kayan da za a saka masa a sa cikin kabari na likkafani to fari ne. Amma in ba a samu fari ba, ana iya wani another color, wannan ya halatta. Amma dai wanda aka fi so fari a wajen likkafani. Sannan wajen ihrami, kayan da mutum zai saka aikin haji, namiji ba mace ba, namiji ana son fari. Amma in ba a samu fari ba, ana iya yi da wani kala. Amma ita mace kan kowane iri ta iya sakawa, ita dai kawai ta nisanci irin kala na maza, kowane ina mace za ta saka. Amma namiji an fi so fari in dai aikin haji, wato da izarinsa da mayafinsa da su zama dukkan farare. Amma na ce in ba samu ba, ana yin da wani kala kamar green ko blue ko ash kala da dai sauransu, duk ya halatta. Amma wadda aka fi so fari. Hakanan na sakawa yau da kullum, wato normal dress, ana son fari. Amma in mutum bai samu fari ba, yana iya son kowanne, amma wadda aka fi so fari. To kenan kun ga da wajen ihrami, da wajen likkafani, da wajen sakawa, fari ake so. To wane kaya ne musulunci ya hana musulmi ya saka? Akwai alhariri, kayan alharir, wannan haramun ne, manzo Allah ya hana. Sai sama mai kitabi na Riyadus Salihin, Imamun Nawawi, musamman babi yayi, yace babu tahrim alharir, babi na haramcin alharir, ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Sannan kaya wanda yake da irin kalan jikin damusa, shi ma musulunci ya hana a saka shi. Sannan kaya wanda yake jajawur, jaja ɗin an hana, haka nan yellow an hana. Amma irin su black, green, ash color, brown color, wannan duba hana ba. To wannan in na takaita kenan a kalo. To sai siffan sakawa. Siffan sakawa namiji, bari mu fara da mace. Ita mace suturanta ya rufe mata jiki ga baki ɗaya, ko ma wani irin kala ne, ya rufe jikinta kuma ya zama mai kauri kuma har ya taɓa ƙasa. Wannan haka in dai mace musulma ce, shine ake ce masa hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Aka fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ka gaya wa matanka, gaya wa 'ya'yanka da matan muminai su sa hijabi. Hijabi shine wanda bai da wani kala wanda zai attracting, ya zama mai kauri, mai duhu, ya rufe mata jikinta, musamman ta zama baliga. To wannan shine suturan mace a musulunci. Idan muka tsallaka, sai mu je na maza. Dama kusan ja in ja da ake yau akan na maza ne, na mata kan ina gaba a wani ja a kansa. To na maza ne. Na maza suturan mumini rabin kwabrinsa, wato ya wuce gwiwansa tsayinsa, amma bai kai idon sawu ba. Wannan shine suturan mumini. Amma in ya wuce Tsakiyan sawunsa ko singalalinsa, to kar ya wuce idon sawu. Waɗannan ƙasusuwa guda biyu ɗin nan na ƙarshen ƙafa mutum kar ya wuce. In ya wuce, to ana masa gargaɗi da wuta, kamar da manzo Allah ce ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nari. Kuma cewan duk suturan da ya wuce idon sawu, to me shi zai je wuta. Sannan sutura ɗin nan kuma ya shafi izari ne, ya shafi mayafi ne, ya shafi riga ne, kai ko da rawani ne, ba a dage zansa ya wuce idon sawu ba in ma ya sauko, balle riga, balle wando, balle a baya. Saboda hakan nan akwai hadisai rututu sun zo akan abin da ya shafi siffa na suturan mumini. A waɗansu sun yi maganan girman kai hadisan, wasu ba su yi da girman kai ba. Kaga kenan an samu hadisai sun zo da nau'i biyu, wasu sun kayyada da girman kai, wasu ba ambaci girman kai ba, kawai sun nuna sake sutura haramun ne. Wasu kuma suka ambaci ma cewa wanda ya sake suturarsa yana wuta. Waɗansu kuma suka kayyada shi da girman kai. To a nan da malamai suka zo sai suka yi bayani kamar haka, cewa wanda ya sake da girman kai hukuncinsa kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, Mazala ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai yi magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba da raɗaɗi ranar tashin kiyama. Abu Zarri Al-Gifar shine ruwaito wannan hadisi, ya ce salasatun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyama, ya ce mutane uku Allah ba zai magana da su ba, kai wala yanzuru ilaihim, ba zai musu kallo ma na rahama na jin kai ba, wala yuzakkihim, kuma duk laifin su Allah ba zai kankare musu ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi ran tashin kiyama. Manzo Allah ya faɗi wannan, sai wani sahabi ya ce masa, a wata ruwa aka ce Anas, wata ruwa aka ce Abi Zarr din ne, ya ce khabu wa khasiru, kai waɗannan sun taɓe, sun yi asara. Manhu ya Rasulallah, su waye waɗannan? Khabu wa khasiru, sun taɓe, sun yi asara. In ji Abu Zarr, manhu ya Rasulallah, wane ne su ya manzon Allah? Yake tambaya, wato mutane uku ɗin nan da Allah ba zai yi magana da su ba ran tashin kiyama, ba zai musu kallo na rahama ba, ba kuma zai rage musu dukkan laifuffukan su ba, suna da azaba mai raɗaɗi, su waye ne? Sai manzo Allah ce almusbilu, shine mai sake sutura. Kaga nan da ya ce almusbilu bai kawo maganar girman kai ba, amma wata ruwaya ya zo da maganar girman kai, ya ce almusbilu thawbahu bataran, wanda yake sake suturansa da girman kai. Shine ma da Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yarda ya ji haka, sai ce ya Rasulullah, ni izari na, mayafi na, gefensa yana sauka, tarf, ya ce gefensa yana sauka, illa ana ta'ahadahu, sai dai in ya sauka nakan jawo abina. Sai manzo Allah ce to ai kai Abubakar baka cikin masu yi da girman kai. Wannan ne waɗansu masu son zuciya suka samu suka makale, tunda an cewa Abubakar Siddiq bai cikin masu girman kai, suka makale da wannan, tare cewa in ba don son zuciya ba bai kamata su makale ba. Me yasa bai kamata su makale ba? Na ɗaya, shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu manzo Allah ne ya yi taskiyansa, ya yi kwamandin ɗinsa, ya ce masa shi ba da girman kai ba. To kai yau da kake sakewa, waye ce naka ba da girman kai ba ne? Waye faɗa? Manzo Allah ya gaya maka haka? Kaga manzo Allah bai gaya maka ba. Ai kin bin umarnin manzon Allah ma ai girman kai ne, tunda manzo Allah ya ce ka ɗaga, ka ki ɗagawa, ai haka ma girman kai ne. Shi kuma Abubakar a lokacin ne ma ya fara jin hukuncin hadisin, shi ne yake complain wa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ai ɗagawan da kai ba dan girman kai kai ba. Kaga yana nuna cewa kenan ne Abubakar da bai san hukuncin ba, sai a ranar da manzon Allah ya magana.
Kuma ba wata ruwaya da ta zo ta nuna ya koma ya sake mayafin nasa, babu, babu. Ɗaya kenan. Na biyu, ba wani hadisi ko mai rauni da ya nuna manzon Allah ya taɓa sake suturarsa. Kuma gashi an ce mai koyi da manzon Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tunda an ce mai koyi da manzon Allah, to me dai hana kai koyi da shi? Tunda shi bai sake nasa ba, me yasa kai ka sake? Kuma ba wani sahabi da aka samu yana sake sutura. Wata rana manzo Allah ya ga Abdullahi Ibn Umar yana tafiya. A lokacin Abdullahi Ibn Umar bai san hukuncin sutura ba, ya sake. Sai manzo Allah ya ce masa, irfa izaraka, daga suturanka. Abdullahi ya ce sai ya daga. Sai manzo Allah ya ce zid, ƙara dagawa, ya daga. Manzo Allah ya ce zid, ƙara dagawa, ya daga. Zid, sai da aka je uku. Har ma tabi'in da ke tambayan Abdullahi Umar ya ce har zuwa ina? Ya ce har rabin kwabrinsa. To, ka gani, kaga ga aikin manzon Allah baya sakewa, ga umarnin manzon Allah a ɗaga. To har yanzu wai mutum don son zuciya sai zo ya makale, wai ya ce wai ai shi ba da girman kai yake yi ba. To ba da girman kai kake yi ba, me da ka ce da Imamun Nawawi mai wannan littafi na Riyadus Salihina, wanda shine mai arba'un hadis ma, shine wanda ya sharhi na Sahih Muslim, wanda ake ce masa Annawawi. Me da ka ce babu yayi na musamman akan wannan matsala din? Wannan matsala inda yake ya kawo, yake cewa babu sifati tulul khamisi wal kummi wal izari wa tarfil imamati wa tahrimi isbali shay'in min zalika ala sabilil khuyala wa karahatihi min ghairi khuyala. Yace babin da yake maganan sifa na tsawon riga da hannun riga da izari da gefe na rawani da haramcin mutum ya sake wani abu daga cikin waɗannan abubuwa da sunansu ya gudana, su riga, su izari, su kwando da sauransu, ala sabil khuyala, a hanya ta ne ta girman kai, kai wa karahati min gairi khuyala, da ma cewa shari'a ta ki abin koda ba da girman kai ba. To kaga malamai na sunna kenan, saboda me ya tara hadisan kenan, kaga yana nuna maka hukuncin ya sha bamban da wanda ya da girman kai da wanda ba da girman kai ba. Wanda ya da girman kai ya aikata haramun, kuma Allah ba zai kalle shi ba, ba zai yi magana da shi ba, ba zai tsarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi ran tashin kiyama. Amma wanda ya ba da girman kai ba, shi za a masa azaba da wuta gwargwadon yadda ya sake, gwargwadon wutan da saka shi dai in ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. To kaga waɗannan su ne malaman sunna. Idan hadisai suka zo guda biyu, wannan ya zo mutlaq, wannan ya zo muqayyad, to za a duba shin ka'idan da ake bi ɗin nan cewa ka'ida ce usuliya, yuhmalul mutlaq alal muqayyad. Idan nassi guda biyu ya zo akan wani hukunci, kan wani hukunci, to sai zanto wannan an kawo shi sake, wannan kuma an masa kaidi. To irin wannan ne malaman usulu suke cewa to wanda za a yi aiki da shi wanda ya zo da kaidi, mutlak ɗin nan ba za a yi amfani da shi ba, sai a ɗauki hukunci a kenan a muqayyad. To kaga idan mutum bai fahimta ba sai ce to ai nan ma haka ne, ga wannan ya zo mutlak an yi maganan wuta, can kuma an ƙayyada shi da girman kai, na haka kenan yanzu za a yi amfani da wanda aka ƙayyada, shine kenan mene da girman kai kenan. Kaga kenan sai a halatta mutane can in ba da girman kai ba ne ya halatta ka saka kenan, ba komai in ba da girman kai ba kenan. Kaga humilal mutlaq alal muqayyad kenan in aka bi wannan. To amma kash, sai dai kuma akwai ka'ida wadda su malaman usulu din suka bayar. Wannan ka'ida kuma wace irin ka'ida ce? Kafin a je ga a tsora mutlaq akan muqayyad, sai an samu sharuɗa guda biyu, shine ittihadul hukum wa sabab.
Wani ne ya shigo mini, Mr. Fuadu, wani ne ya shigo mini, wani ne ya shigo mini.
Na'am, bismillah.
Wannan ka'ida kafin a yi aiki da ita sai an samu an yattahidal hukum wa sabab. Waɗannan nasu guda biyu, da ɗaya zo mutlaq, ɗaya zo muqayyad. Kafin a yi aiki da muqayyad a bar mutlaq, sai an samu sharuɗan guda biyu sun cika, ko kuma ɗaya daga cikinsu. Ya zanto da hukunci da sababi sun zama daidai duka, da hukunci da sababi. Amma in ɗaya ya saba, wannan ƙa'ida ba za a bi ta ba. Misali a ce hukunci ya zama daidai amma sababi ba ɗaya ba, ko sababi ya zama daidai amma hukunci ba ɗaya ba, wannan ƙa'ida ba za ta yi aiki a nan ba. Ƙa'ida ba za ta yi aiki a nan ba sam sam, tunda an samu mai kenan, an samu sharaɗi bai cika ba. Sai sa suka malaman suka ba da misali da wata aya take cikin suratul Nisa da wata take cikin suratul Ma'ida, inda Allah yake cewa famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Allah ce ku shafi fiskanku da hannayenku. Wannan mutlaq ne, mutlaq ne, ba a kayyada shi da wani abu ba. To sai ga aya kuma ita kuma cikin suratul Ma'ida, wancan cikin suratul Nisa'i ne, aya ta 44. Sai ga wata aya cikin suratul Ma'ida, ita kuma aya ta 6, da Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai ce minhu. Kaga minhu din ya kawo kaidi, ya ce ku shafi fiskokinku da hannayenku, minhu, daga wannan sa'id tayyib din kenan, wato wuri mai tsarki. Kaga wancan aya bata ce wuri mai tsarki ba, kawai ta ce wuri, ta ce wuri. To kaga irin wannan, tunda hukunci ɗaya ne, menene hukunci ɗin? Yin taimama don an samu hadasi. Kaga hukunci ya zama ɗaya, ya zama ɗaya. Sababi shine menene? Kari. Hukuncin kuma ba a yi tsarki don a yi sallah. To a irin wannan ya zo da ƙaidi minhu kenan, wurin sai ya zama mai tsarki. Mutum ba zai je wuri mai najasa ya ce zai yi taimama ba, ba zai yiwu ba, tunda an kawo shi kaidi. Inda ya zo ba kaidin nan ba, sai a ɗauke shi a ɗora shi a inda yake da me, yake da kaidi. Yanzu dubi inda Allah madaukakin sarki ya yi maganan jini, ya ce hurrimat alaikumul maitatu, sai ce waddamu. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Allah ce an haramta muku cin mushi, sai ce da jini. Jini nan kawai mutsalakan, ba kaidi. Amma wata aya sai Allah ce illa an yakuna daman masfuhan, sai ya zama jini wanda yake tsartuwa an yanka. Kaga an samu kaidi. To irin wannan kaga tunda hukunci ɗaya ne, sababi ɗaya ne, to nan sai a ce hukunci jinin da yake da haramu shine jini wanda an aka yanka yake tsartuwa, amma jinin da yake cikin nama ko cikin kashi, to nan ba haramun bane. Kaga an kayyada shi kenan. To yanzu irin wannan ka'ida ba hali a ɗora ta akan abin da ya shafi sutura, cewa wannan ya zo da girman kai, wannan ya zo ba da girman kai ba. Me yasa? Saboda sababi ya saba. Bai sababi ya saba? Wannan an yi da girman kai, wannan ba da girman kai ba, kuma duka an yi maganan wuta. To ba hali nan a ce sai wanda aka yi kawai da girman kai shine za a je wuta. A don hukuncin ya saba. Ta ina hukunci ya saba? Manzo Allah ce wanda ya da girman kai, Allah ba zai kalle shi ba, ba zai magana da shi ba, ba zai tsarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi. Kaga wani shine hukuncin wanda ya da girman kai. Amma wanda ya zo kuma ba da girman kai ba, ma asfala min al-ka'bayn min al-zari fi nari, wanda sutar sai wuce idan sa yana wuta, kaga shi wannan ba za a ce Allah ba zai kalle shi ba, ba za a ce Allah ba zai magana da shi ba, ba za a ce Allah ba zai tsarkake shi ba. A shi za a masa azaba gwargwadon dan yadda ya sake. Kaga kenan hukunci ya sha bamban, hukunci ya sha bamban kenan. Kowanne shari'a ba ta son sa, sai dai Tsananin hukuncin wanda ya da girman kai ya fi na wanda bai da girman kai ba. To wannan kaga abin da malamai masu ilimi kenan suka fita. To amma yau sai aka samu waɗansu su suna ƙoƙari ne su ƙayyade shi da girman kai kawai, cewa inda girman kai kai shine haramun, inda girman kai kai shine da maka azaba, amma in kai ba girman kai ba baka aikata haramun ba, in kai ba da girman kai ba ba za ka je wuta ba. Wannan ba ilimi ba ne. Malamai masu abin nan ba haka suka fassara shi ba, magabatan ba haka ba ne. Wannan son zuciya ne da wasu 'yan ƙungiya suke yi. Na haka nan sakamakon haka suka buɗe ƙofar take suturar su, suna jan ƙasa da shi. Kuma ko ga hankali yanzu, bayan shari'a ta zo ta ce in za ka yi sallah ana son jikinka ya zama mai tsarki, suturanka mai tsarki, inda za ka yi sallah ma ya zama mai tsarki. To sai ka zo kana jan suturanka a ƙasa, yana ɗiban ƙazanta, yana ɗiban najasa, ya da ka zo ka yi sallah da shi? Sai sa a masaba ta Hanabila ma ta Imam Ahmad bin Hanbal ba sa bin wanda yake sake suturansa ya ja ƙasa, ba sa bin sa sallah, saboda kada ya je ɗebi najasa ya ɓata musu sallah. To ka gani, kai a malikiya ɗin ma sun tabbatar da cewa tsoron Allah ne kuma ya fi tsarki ga suturan mutum ya ɗage suturansa. Ga littafi na risala na Abu Zaid al-Qairawani na fiqhu ne, wanda a ƙasar mu nan Najeriya duk wanda ya taso zai karatun zaure sai ya karanta shi. A ciki shi kansa yake nuna cewa ɗage sutura shine an zafu da saubihi wa atiqa da rabbihi. Abin da ya faɗa kenan. Yace ɗage sutura ɗin nan shine yake nuna tsoron Allah mutum, kuma shine mafi tsarki ga suturan mutum, ba zai je taka najasa ya zo ya ce da sallah da shi ba. To kaga waɗannan masu zuciya ɗin ƴan ƙungiyan suka saba ma masabarsu ta malikiya da suke tutiya da ita, suka saba wa manzon Allah da bai taɓa sake suturarsa ba, suka saba ma sabon manzon Allah da ba sa sake sutura, sai suka je suka ɗauko na Abubakar suka zo suka makale. Ka san dama duk shi maɓarnaci yakan samu guri ne ɗan laɓe. Fa yattabi'una ma tashabaha min hubtiga alfitnati wa ibtigata. Duk wani mai son zuciya yakan samu wani guri mai ɗan implication ne sai ya laɓe a wurin dan ya baje kolin sa na son zuciya. Amma ba haka ba, waɗannan duk hadisai da suka zo suka yi magana sutura wadda ba yi maganar girman kai ba, duk kai watsi da su, kawai ka je ka makale da wadda aka yi da girman kai. Kaga wannan ai son zuciya ne. To haka suke. Kai wani kan ma cewa yi ai ba zamanin manzon Allah, ai manzon Allah bai sa wando ba, don hakan nan ai manzon Allah izari ya saka, don haka maganar ɗage sutura bai shafe mu ba mu yanzu, tunda yanzu mu wando muke sakawa. Oh, to mun ji ka. To da ya maganar rigafa kuma da aka ce as-saubu, akwai ruwan ta ce saubu. In aka ce saubu ai sutura ne, closes, duk kaya ya shiga. In aka ce sutura as-saubu, wando ya shiga, riga ta shiga, rawani ya shiga, mayafi ya shiga, alkyabba ta shiga. Sai sa Imamun Nawawi Allah ji kansa da hikimansa sai dinga jero waɗannan abin gabaki ɗaya, har rawani sai da ya kawo, har hannun riga sai da ya kawo, har izari sai da ya kawo, duk riga ya kawo. Oh, shi kenan shi bai fahimta ba ko? Ku ne ka zo yau kake cewa wai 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 ai ba wando. Allah shirye ka, Allah shirye ka, Allah shirye ka. So a taƙaice suturan namiji da mace yana da bambanci a shari'ar musulunci. Mace ta sake nata ya taɓa ƙasa, namiji ya ɗage nasa. To amma yanzu yau don tsiya, don a saba manzon Allah da wasuwasi na shedan, sai ka ga mace ɗin ta ɗage kayanta, namiji kuma ya sake yana takawa. In ka bi ƙasashen musulmi yawanci haka ne, sai dai in ka samu irin ustazai ɗin nan masu tsoron Allah, kaga kenan an saba manzon Allah. Mace ta ɗage nata ga sharabanta a fili, wata ma suke da ta saka mara tsoron Allah, sai kaga namiji kuma ya take wandonsa. Kamar yadda aka ga namiji yanzu ya rufe kirjinsa, mace kuma ga ƙoƙari take ta buɗe kirjinta in fasika ce. Kaga wato duk dai da rudi na shedan, kowa sai ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So a shari'a musulunci abin da ake so namiji ya ɗage suturansa, mata kuma ta sake ja ƙasa. Wannan shine abin da shari'a musulunci ya zo da shi. Yawwa, hadisan da suka zo suka yi magana a girman kai, malamai sun ɗora su akan cewa wanda ya da girman kai to shi kan Allah ba zai kalle shi ba, ba zai magana da shi ba, ba zai tsarkake shi ba, yana zaba mai raɗaɗi. Amma wanda bai da girman kai ba, to za a saka shi a wuta gwargwadon yadda ya sake suturansa. Ma asfala minal ka'abaini minal izari fa fin nari.
Duk suturan da ya wuce idon sawu, mai shi zai tafi wuta. Eh, wani ma dan rashin tsoron Allah sai ce wai ai suturan ne zai tafi wuta. Ba mai suturan ba, tunda an ce minar ka abaini minar izari. Wannan ai wasa da shari'a ne. Wannan wasa da shari'a ne kace suturan da kona. Sutura ana takali, an yi takalifi ma shari'a ma sutura ne, balle ci shi da kona. Kaga wannan wasa ne da shari'a, wasa ne da hankali, tala'ub ne. Kace wai suturan ne zai tafi wuta. Haka manzo Allah yake nufi? Kaga wannan fa kaman kana son fa ka zargi manzon Allah fa da wani abu ne. Sutura shi ake magana, shine zai tafi wuta, ba mai suturan ba, ba mutum din ba. Anan tala'ub ne, haza tala'ub, wasa da shari'a ne, wasa da hankalin mutane ne. Allah ya sauwaka, Allah ya tsare mu. Mr. Fuadu, Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Ina so in takaita a nan.
Na'am.
Kusan abin da ya kamata in faɗa a taƙaice na faɗa, don hadisan suna da yawa. In nace sai na yi ta karanto su, na yi ta karanto su, wallahi nan za mu ɗauki awoyi muna karanto su. Hadisai ne, wasu zo cikin Buhari, wasu Muslim, wasu Tirmizi, wasu Nasa'i, wani Ibn Majah, wani Abu Dauda, wani a cikin Masani, duk sun zo su. Hadisai ne mutawatirai akan maganar sutura. Sai yasa na takaita su, na kasa su kashi biyu, da wanda suka yi itilaki, wanda suka zo suka kayyada shi da girman kai. Kuma na bayani a taƙaice yadda mutum zai fahimta, da kuma bambancin suturan mace da suturan namiji, da kuma bambanci na kala da komai. Duk wannan na riga na bayani a taƙaice. Wannan shine. Ban sani time ya time din.
Eh, tamun da muka yi magana yanzu, ina ce kusan minti 30 giga daidai, 30 minutes da muka
Yawwa. To muka ce za mu bar tambayoyi sai gobe ko?
Eh, haka ka faɗi. Na'am.
Eh, in kuma kaga za ka ɗauko biyu ko uku to. In za a ɗauko biyu ko uku to.
Za mu yi mu doki biyu ko uku nan. Eh, za mu yi mu yi.
To is okay. To is okay. To is okay.
Doctor, wato kafin mu doko biyu ko uku nan, ya sunan shi, wai kayan da ke da walkiya-walkiya namiji haramun ne sa, wannan magana gaskiya ne?
Ban gane walke-walke ba. Wani irin kayan mai walke-walkiya?
Wani kaya dai da yake dai ka sa irin zani mai walkiya, ka gan zani na an yi shi kamar dai yana mata dai suna so ne wannan kayan dai zani.
Yawwa, to yanzu ka zo kan hanya. A taƙaice kawai abin da shari'a musulunci ta ce, kada namiji ya sa kayan da aka san na mata ne al'ada. Kada mace kuma ta sa kayan da aka san na maza ne, iyakarta kenan kawai. In dai kayan an san specifically na mata ne, to namiji in ya saka an tsine masa albarka. Haka na abin da kana ka sai specifically na maza ne, to in mace ta saka an tsine mata albarka. Haka na shari'ar musulunci kowa da kala irin na kayansa. Wannan kuma yana da alaka da environment, da location, da guri. Za ka iya samun wani kaya a wani ɓangare na duniya na maza ne kawai. Akwai kayan ko da aka samu a wani ɓangare na duniya na mata ne kawai, amma a wani guri ko ba na mata ba ne. Yanzu bari baka misali da Najeriya. Najeriya in ka zo kudu, ƙasashen Yarbawa, za ka samu suna sa atamfa. Da ga namiji ya ɗinka atamfa. To kaga a can atamfa bata keɓanta ga mata ba, maza ma suna sakawa. To kaga a can ba za ka ce namiji ya sa kayan mata ba. Amma mu nan arewa, north, daga kaga mutum da kaya atamfa a nan, to mace ne. To kaga nan kenan a nan arewa zai zama haramun mutum ya sa kaya wanda shi aka ɗinka shi da atamfa, tunda an san mata ne specifically suke sakawa. Haka nan yanzu ka ɗauki wando a nan kudu, a nan arewa, ba za ka taɓa ganin mace da wando ba wadda ake ganin sa a fili, sai wadda dai suke ɗan sakawa suke ɓoyewa cikin hijabi, wadda ko da su hau mashin ko da su wani ba za ga tsaraicin su ba. To ba irin wannan muke nufi ba. Wadda ta zo ta yi ado da wando, a riƙa ganin wandon daga nesa. To kaga a nan arewa za mu ce ta sa kayan maza, Allah ya tsine mata. Kamar yadda mutum in ya sa atamfa a nan arewa za a ce ya sa kayan mata, Allah ya tsine masa. Saboda hakan nan wannan irin kaya yana da alaka da guri. Illa iyaka ko a ina dai mutum yake rayuwa, Idan namiji ne iya ƙoƙarin sa ya ga bai sa kaya irin na mata ba, ita ma mace ta iya ƙoƙarin ta ga bata sa kaya irin na maza ba. Wannan da su on ba maganan yalki yalki ba ne. A shin su waye aka san su da wannan? In kuma ya zo mata saka, mata suna sakawa, maza suna sakawa a wannan ɓangaren gurin bai keɓanta ga wani ba, to shikenan wannan ba za a masa wani hukunci ba, ba za a masa wani hukunci ba. Yawwa, wannan shine.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Imamul Mujaddad Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakani Dr. Tauhidi, shi ke tare da mu. Na'am. Doctor, wato zamanin mun ga zamanin mun ga maza suna kiso kansu.
Yanzu da na'am.
Ka gani? Wato ka ga namiji ya yi kiso ya kuma sa abin kunni. Ya dace?
A wannan ya shiga cikin tsinuwa, ai ya shiga mata. Ai an san mata ne suke kitso.
Na'am.
To duk namijin da ya haka ya shiga cikin wannan tsinuwa din, ko ya sa a kunne, abun kunne ko abun wuya, ya shiga tsinuwa. Ai mace ne take sa abun kunne, mace ne take sa abun wuya, haka yana cikin wannan tsinuwa din.
Ya sa abin wuya ma bai dace namiji sa abin wuya ba.
Yana ciki Allah. A haramun ne, a bai dace ba, ai shigan mata ne, bai dace ba, ina bai dace ba, bai dace ba.
Wani mutumin Shi'a na taba kawo.
Zobe, ka gane, kaman zobe, zobe ne bai keɓanta ga mata, bai keɓanta ga maza ba.
Na'am.
Wannan mutum ya saka ba laifi. Mata suna sa zobe, namiji ma yana sa zobe har a zamanin magabata. To amma kaga abun wuya mace ne take sakawa,
Na'am, na'am.
ɗan kunne mace ne, amma ba namiji ba. Saboda haka gaskiya kowane musulmi ya nisanci wannan.
A na gan da yawa, na gan da yawa she muna kal gashin nan duka da suka kisa wuta wuta ne.
Na'am.
Ina muna kallon su gashi.
A to ai ka san yawancin ka san Mr. Fuadu, yawancin mutane ba san hukunce hukuncen shari'a ba ne, rashin sani ne wasu.
Na'am. Ba sani ba, ba sani ba.
Wasu ba sani ba wallahi.
Gaskiya ne.
Yawwa, rashin karantarwa ne, rashin karatu ne.
Amma wasu za su ji wannan karatu su je su wasku, su je su cire. Eh, ina da imani.
Ka shi ke ne, yes, mai imanin ya ji gyara sai ya gyara. Yes, yes.
Akwai wani malamin Shi'a da batun wannan kison ga cikin group WhatsApp group na Cable FM ya taba cewa wai manzan Allah yana daure gashin shi kamar kiso ne ya zuba zani.
Eh, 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 eh. A ba kitso, a ba kitso yake yi ba ne, ba kitso ba ne, ba kitso ba ne.
Ya magana yake?
Ko yanzu ya halatta idan gashin mutum ya yi yawa, idan ya kama ƙarshensa ya kulle, ya jefa a bayansa ko a gabansa, wannan ba shine kitso ba. Ai an san kitso. Kitso ana yin sa kunya kunya, layi layi.
Yes.
Shine a wannan a
Manzan Allah bai yi wannan ba.
bai yi wannan ba, bai yi wannan ba, bai yi wannan ba.
Awesome. Za mu je mu dogo kira.
Yawwa.
Salamu alaikum, ya suna?
Irin wadda manzo Allah ya shine irin wadda China ɗin nan suka yi.
Na'am. Bismillah.
Kaman China ga idan mutum yana da gashi da yawa zai kulle shi ya jefa shi a ba.
Ya zuba shi bayan shi. Na'am.
Yawwa, to irin wannan ne, irin wannan ne.
Masha Allah.
Na'am.
Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Na'am, dan wannan Erika wani za mu duba wani abu yanzu nan domin doctor ya ji ka, domin kusan yanzu za ka ji shi da yake aikin machine ne.
Eh, bana jin sa yanzu, bana jin sa gaskiya, bana jin sa.
To yanzu salamu alaikum.
Jina.
Muna jin ka yanzu.
Eh, yanzu ina ji, yanzu muna jin ka.
Yawa, fatan alkhairi ga babban shehu.
Duka muna ji.
Na ɗauki sama da shekara 2 ina so Allah ya data ni da malam, sai yau
To
To dan wa, masha Allah, kana da minti 1 domin mu
Allah ya data ni da shi.
Allah sarki.
doko wasu kuma. Bismillah, minti 1 mi ka tambaya.
To fatan alkhairi ga malamin mu. Tambayar da babu ga malam a wurin ina ji wurin episode
To na gode, na gode. Eh,
wata magana da ya taɓa yi a matsalar Najeriya. Cewar matsalar Najeriya in muka tsaya muka auna irin misalolin da malam ya yi magana shugabanci da sauransu, irin abin da shi a musulunci ya tanada.
eh, eh,
Wanda babban abin da ke akwai ni abin da na ɗauka matsalar Najeriya, wanda har malam ya magana kan ƙungiyanci, har ya ba da wani yabo yake magana malamai wa'anda ba su goyon bayan wanda ba ɗan ƙungiya ba.
eh,
To ko malam, wa'annan jama'a tambayar da zan yi a magana ta addini, su wa'annan malamai da suke sa baki su ce shugaba wani al'umma ku zaɓai, har a gaya maka Allah a gaya maka annabi.
eh, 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 eh,
To wai me yasa su ba su zuwa su gaya shugaban, su gaya mashi Allah, su gaya mashi annabi, ya ma talakawa adalci, suna cikin hali ya kamata ya wani abu.
eh.
Idan suka gaya ma talaka Allah da annabi, yasa shi shugaban ba su gaya mashi?
To su shugaba yana laifi da wurin shugaba na kuskure ne. Ba gani akwai wata ƙungiya ba ta fito tana maganan Inda yin kari ma sai dai a yi wa talaka, shi shugaba ba kuskure, ko ya yi kuskure shi kenan sai dai a ƙyale shi. In ka ce da ka je gurinsa ba za ka samu zuwa ba, ba za a buɗe maka ƙofa ba, akwai protocol.
Gaskiya.
To in ka fito kuma kai ma magana kan mimbari a ce ka saba ma Ahlus sunna, wato kenan kaga su a manhajin su wanda ake masa inkari kawai talaka ne, amma shi shugaba a'a, shi kan babu, shi ba a taba shi. A manhajin su ba, a manhajin su, a manhajin su.
Eh, amma to yanzu
Sara maka 10 seconds fa.
to yanzu ina fatan musamman ni ɗalibi ne ma, kuma in har so zai zama samu, akwai maganganu wallahi tsawon ina son in samu damar in yi magana da kai, saboda akwai basa wadda nake fatan in daidai ce ya kanta, in kuma aka san haka ne ya kasance cewa an ɗora na bisa layin da ya kamata in bi, saboda zaman da ake.
Danwa, mun gode maka.
Bismillah, muna jin ka. Mr. Fadu, dan ƙyale shi mana, dan ƙyale shi, ai ya tare mu ne, ya daɗe bai same mu ba, dan ba shi dama.
To mun kara maka minti 1 kuma yi magana.
Yawwa, dan ba shi dama, ya daɗe bai same mu. Yawwa.
Domin na bismillah.
Muna jin ka dan uwa. Muna jin ka.
Saboda abu na lokaci zan ma Fuad voice malam sai ya tura maka inda halin haka, saboda kaga yanayi na lokaci voice in ya.
To. To it's okay. Yayi, ba laifi. Eh, ba laifi, to ba laifi, to shikenan yayi dai.
Abin da yasa doctor, mun gode maka danwa.
Zai maka voice, zai maka voice bisa don yayi maka sai ka turo mu in ji.
Masha Allah.
In muka tashi, yes.
Doctor, kaga abin da yasa na ce mishi ya mika tambaya irin abin da ya zo yin ga mutane Dubaiya suna yi maka shi kullum fawo. In muka ce za mu turo maka voice nan, ko minti ɗaya baka samun kai bacci.
Gaskiya ne.
Shi yasa ne nake son a je kan wannan tambayoyin nan, fata alheri da sauran nan su taimaka addu'a ya kai gare ka.
Allah,
Ka gani? Eh, gasa suna da yawa ƙwarai ƙwarai.
Gaskiya ne. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ga wani kiran nan, salamu alaikum. Na'am, dan wa ba mu jin ka fa. To za mu dibiya shi. Muryan shi na wani wuri daban. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga nake kira?
To ka daga muryanka, daga muryanka.
Daga murya.
Okay, sunana Abdulrashid daga Italy.
Eh, dan wa Malam Abdulrashid. Daga murya ga sun ba mu dibiya bo.
Abdulrashid.
Daga muryan ka nan.
Dan na wurin aiki ne sai da kuke ji na lisa haka.
To ba laifi, yi dabara yi magana, dakta na jinka.
Okay, ina gaida ku duka, Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tambaya ta shine game da mata, yanzu hakan ga kowane kamfani na da irin kayan da ake sawa wurin aiki.
Mun gode. Amin.
Sai sa mu da mata kuma ke aiki wurin. Sai sa su yanayin su yanzu hakan ga kayan nan da za su sa suna da laifi?
Wurin aiki.
Kayan
Dokta ya
da suke saka iri ɗaya ne da na mata? Iri ɗaya ne, the same thing?
Iri ɗaya ne, iri wando ne da riga. Eh,
Oh, to ai ka sani wannan ba tsarin musulunci ba ne.
amma kuma da mayafi.
A wannan ba tsarin musulunci ba ne. Ba tsarin musulunci ba ne. In tsarin musulunci ne ba za a ce kayan maza da na mata iri ɗaya wannan su sa wando duka ba. Ga ko aikin hajji ba da na maza da na mata daban ne. A wannan ba tsarin musulunci ba ne. Sai dai kawai ku ci gaba da abin nan ɗinku. Yawwa, ai mace ba za ta zo ta sa kayan maza tana aiki cikin maza ba ma. Asali haɗuwa da mazan ma tana aiki wadda ba mazajenta ba, ai shi kansa haramun ne. Balle kuma kakan da ta saka irin na maza. Kai kai kai, wannan ba tsarin musulunci ba ne. Ka san ko mu muna magana ne a tsarin musulunci, a tsarin shari'a, wadda mace ba za ta yi aiki cikin maza ba, sannan kuma duba za ta sa kaya irin na maza ba. To wannan shine. Kuma akwai irin aikin ma da
Dakta, na fahimce shi. Na bismillah dakta.
akwai irin ayyukan da ma mace gaskiya bai dace ta yi su ba in a musulunci ne. Akwai wannan ayyukan suna nan. Yawwa.
Dakta, shi wannan dan wanga na fahimce shi, wurin aiki inda yake sana aikin shi ba aikin kanshi ba ne.
Na'am.
To ka gani kamfanin wasu ne, ya bar aikin koya zai yi?
Na gane. Kamfani ne yi. A'a, shi kan ai bai shafe shi ba. Shi kan a matsayinsa namiji ai ya halatta ya sa wando ya sa kaya.
Na'am.
Dama maganar da ake ai mata ne. Shi kan ai bai da matsala.
Na'am.
Yawa mata ne dai. Mace ne bai halatta je wurin ta yi wannan aikin ba.
Okay.
Yadda ta zo tana aiki ga ta ga maza kuma ta sa wando. Amma shi ai bai da matsala. Illa iyaka kawai idan suna aikin su ne shi sai riƙa dan kauda idanunsa kawai. Ba shi kenan ba.
Na'am. Ya zama makahu ko da na awa 8 are kara aiki.
Yawa.
Masha Allah.
Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka.
Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Allah ya kiyaye ka.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya suna daga naki kira?
Mr. Fuad.
Na'am, dan uwa.
Sunana Abdulaziz, ina kira daga Yawuri, jihar Kebbi, State of Nigeria.
To, Dakta na jinka on Kibla FM, bismillah.
Muna jinka, Aziz, muna jinka.
Yawa, Malam Fuad, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya jagora.
Amin, amin.
Amin, amin.
Allah kuma ya karɓi ibadunmu.
Amin,
Amin.
Dakta, barka da ƙoƙari.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi Allah ya saka da.
Amin.
Kuma Allah ya karɓa, ya sanya cikin mizani, ya sanya a mizani.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Dakta, abin da kenan dangane da maganar da kai na batun abin da ya shafi sutura. Wallahi, wallahi dakta, abin da yana tayar min da hankali, akwai wani babban malami da na gani ranan a bidiyo.
Sutura,
Wallahi dakta, da na ga abun nan, abun ya matukan tayar min da hankali, musamman ga irin wayannan hadisan da ka kawo da suke nuni da illa ko kuma irin azaba da aka tanadar ga wanda ya sake suturan shi.
Ya sake sutura.
Amma kuma wayannan malaman sun sani, sun karanta, amma kamar da kai bayani, saboda son zuciya da girman kai, ai magana ne kai cewan in to ai girman kai ne, tun daga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan hakan. To menene in ba girman kai ba kai fatali da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai kai baka bari wai don girman kai, wai kai naka ai ba ka saki ba ne saboda girman kai.
Sosai. Girman kai ne. Girman kai ne.
To in ba girman kai ba ne, tun daga umarni an samu.
To ai To ka kibi ai kin bin umarnin manzo Allah ma girman kai ne.
Tun na'am, ga umarni an samu, girman kai ne.
To To girman kai ne.
Kwarai ko dakta. Wallahi girman kai ne kuma.
Ah, akwai kana ji ku albishirinka, akwai wani malami, ka gane, malami ne ma a Bauchi State yake, ba yana ambaci sunansa ba.
Wallahi dakta, kamar da kake magana Na'am. Na'am.
Ya sa kayansa ya take har ƙasa, ya yi ado, ya ce ba ku ga na yi kamala ba?
Na'am.
Ba ku ga na yi kamala ba? Da kuna so in yi fita in dage kana in shiga zama ka wani fakiri ne, ba ku ga na zama kamala ba? Kaga ciwon yayi kamala.
La ilaha illallah.
Kaga wannan me ya nuna maka?
La ilaha
Girman kai, girman kai, girman kai ne.
La ilaha illallah. Girman kai ne wallahi dakta, girman kai Girman kai ne.
Ai kin bin umarnin manzo Allah ma shine kin bin umarnin manzo Allah ma shine ma babban girman kai.
Babban girman kai ke.
A kafurai kafurai ba girman kai da suka yi ba kin bin umarnin Allah ba ne?
Wallahi ƙwarai ko dakta, wallahi gaskiya ne.
Ko ba shi sa suka zama masu girman kai ba?
Wallahi sosai sosai ko wallahi ƙwarai kuwa.
Shedan da ya ƙi bin umarnin Allah ba shi mai da shi mai girman kai ba? Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, bayan ya kace menene?
Girman kai ƙwarai ko shek, wallahi gaskiya ne. Li Adama ƙwarai ko Illa iblisa aba wastakbara, ƙwarai ko wallahi haka yake dakta.
Wastakbara. Wastakbara. A he kin bin umarnin manzon Allah ma girman kai ne.
Wa kana minal kafirin.
Wa kana minal kafirin. Saboda girman kan da yi.
Sosai ko Wallahi ƙwarai wallahi gaskiya ne.
Ai kin bin umarnin Allah da manzo shine babban girman kai. A me manzo Allah yake ya faɗa da girman kai?
Ƙwarai
Yace menene?
Kwarai ko, rena mutane da ƙin gaskiya. Ƙin gaskiya da kuma rena mutane dakta.
Gamɗin nasi wa batarul haqqi.
Gabdun nasu wa barar ƙwarai kuwa da ƙin gaskiya.
Da rena mutane. Gamɗin To abin da suke kenan, sai ka ga babban malami ya take alkebbansa, ya take a bayansa ko a jikinsa.
Kwarai kuwa. Alkebba.
In kai masa magana kawai sai ce maka to ai mu ba da girman kai muka yi ba.
Wallahi wallahi dakta.
Oh, manzo Allah ya ce manzo Allah ya ce ka bari, kuma ka zo ka ce ba da girman kai, kuma ba za ka iya kawo hadisi ko ɗaya da manzo Allah ya taba take suturansa ba, ba za ka taba kawo ba.
La ilaha illallah. Ba girman kai babu babu babu.
To ba an ce kai koyi da shi ba? To me yasa ba kai koyi da shi wajen sutura? Sai dai bai taba takewa ba.
Ai dakta, ai dakta, na ji daɗin kawa'id ɗin da ka kawo na wa'ancan ayoyin, musamman akan abin da ya shafi taimama da kuma abin da ya shafi gehen jini da ya halatta mutum ya Kwarai ko kuma kuma duk wani ɗalibin ilimi ya san cewa wannan kawa'id ɗin da ka kawo shine ƙa'ida ta malaman ilimi.
To ai shi suke bi suke batar da mutane. Ai shi suke bi suke batar da mutane. Sai su ce a to ai
Haka malamai suka kawo wa'annan ka'idan.
Ita ce.
To wannan kiyasi ne suka yi ma alfarik dakta, ba su da alaka da wancan da suke alakantawa.
Sosai sosai. Ba su da alaka, ba su da alaka.
Duk ɗalibin ilimi ya san son zuciya ne kawai. Wallahi ya san son zuciya ne.
To ai sai yasa na ce maka ba su din wani lokacin ko ƙarancin karatu ko son zuciya, dole a samu ɗaya. Su waɗannan malaman.
Son zuciya wallahi dakta, akwai son zuciya sosai cikin laluran su dakta.
Yawa. Akwai son zuciya, na yarda, na yarda wallahi.
Dakta, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To amma ko mutane suna gane su ba.
Dakta, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sosai sosai dakta.
Amin.
Suna gane su fa yanzu ba.
Wallahi dakta, muna ganewa.
Wallahi mutane suna gane su ba son zuciya ne.
Muna ganewa sosai dakta.
Sai yasa darajar su suke zuwa idan mutane fa.
Wallahi ƙwarai.
Wallahi duk ɗalibi mai ilimi yanzu ba ganin su da daraja, saboda walakanta hadisan manzo Allah suke, suna musu fassarar da suka ga dama, fassarar da ya saba wa magabatan mu, fassarar da ya saba wa magabatan mu, sai yasa ba su da kima a idan ɗalibai yanzu.
Kwarai kuwa. Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne dakta. Wallahi ƙwarai. Wallahi ƙwarai. Wallahi gaskiya ne dakta.
Muna musu nasiha su dawo kan gaskiya, darajar su da kimar su ɗaukaka.
Wallahi gaskiya ne dakta.
Yawwa, Allah ya saka maka dan uwa, Allah ya saka maka.
Wallahi gaskiya ne dakta. Amin amin dakta. Abin da kenan dakta, Ubangiji Allah ya kare ikhlasi.
Yawwa.
Allah ya kare ikhlasi.
Amin, amin.
Kuma dakta, gwargwado alhamdulillahi wallahi wannan abu da kuke yi gwargwado mu mun sani akwai ikhlasi tattare da hakan.
Amin ya amin, amin ya Allah, Allah ba mu ikhlasi.
Wani bi ba da bacci dakta saboda kawai wannan shirin naku.
Insha Allah, insha Allah.
Ba ni bacci saboda kawai wannan shirin naku, dakta. Ubangiji Allah ya aza mizani. Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna Firdaus.
Amin, amin,
Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna. Ya dakta.
Amin ya Allah, Allah ba da lada, Allah yawa.
Masha Allah.
Yawa, to a ɗauko wani, a ɗauko wani Mustapha, a ɗauko.
Dan wanga yana da good contribution.
Kaga ya ce yana jin bacci bai, amma saboda wannan shirin sai ya jira.
A amfani da ke cikin bayanat.
Saboda ya bashi muhimmanci.
Eh, doctor, ai ba wasa bane, ana karuwa.
Ka san mu fa nan dare ne, ka san mu fa yanzu ba wurin ku, mu fa dare ne fa wurin mu fa.
Wurin ku sakiyan dare Gaskiya ne.
Mu fa wurin mu dare ne fa.
Gaskiya ne.
Ka sani ba kaman gurin ku ba.
Ana al'umma kenan ake son su fahimci abu. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuadu.
Na'am, dan waya, suna, daga na ke kira?
A wannan ai daily customer ne, ai daga jin sa.
Kasar Togo.
Daga Togo.
Daga ƙasar Togo kenan. Malam Suleiman. Mujtahidi kenan.
Masha Allah.
Malam Suleiman, muna jin ka.
Dakta na ji magana.
Dokta, Allah ya saka da alkhairi.
A Togo wi.
To Malam Suleiman. A Togo wi, a Togo wi.
Na'am, bismillah.
Wannan matsalar Allah
Da turanci suna cewa Togolis ne ko Togolis.
Na'am. Amin, amin, amin.
Allah dai ya kawo, Allah dai ya kawo
Amin, amin.
Amin ya rab.
Amin Malam Suleiman, insha Allah, insha Allah Malam Suleiman.
Duk masu makirci muna roko dare da rana. Allah ya mayar musu da makirkin su akan kawunan su.
Amin Suleiman. Amin, amin Malam Suleiman. Amin.
Ko wane ne, daga duhu yake, yake,
Ko wane ne, ko wane ne, inda yana makirci.
Karkashin kasa yake, ko ina.
Allah mayar masa. Mu ba za mu yi wani makirci ba, sai dai mu ce in ya kulla Allah mayar masa. Mu ba za mu yi kowa makirci ba.
Kada Allah ya samu yi wa wani makirci.
Amin ya.
A mu to ai mutumin kirki baya sharri. Mu ba mu iya sharri ba. Sai dai an yi mana mu nemi mafita. Wallahi mu ba ma sharri.
Malam, ina da tambaya ɗaya kafin in yi tsokaci akan.
To i tambayanka, i tambayanka a gurguje muna ji.
Tambayar shine malam, kamar yanzu ni ne na ba wani shago kafin lokacin fidda zakka ya kai, kafin lokacin da wata 2, yanzu shi ma in lokacin ya kai shi ma zai fidda zakkar?
Shiwa?
Shi wanda aka ba shagon.
A in aka waƙa ba shi, he idan kayan cikin ya shekara guda ya kai a fidda zakka kafin ya bayar, kuma sai ya kai nisabi. Ya kai hauli, sa'annan kuma ya kai nisabi. Bana nisabin zakka sai ya kai wajen 800,000 da wani abu kafin tukuna ya cire zakka. Kaga irin su 700, 600, 500,000, dubu wanda kaga duk babu zakka. Dole sai ya shekara guda kuma ya kai hauli, to sai lissafin kayan da ke ciki sai fitar.
Shi ba batun nisabi ne kawai dai, kamar lokacin zakka ne ya kusa sai aka samu an mallaka mai shago, shi ne shi ma yake tunanin kamar shi zai iya fidda zakka. Kamar ni na ba su umarni ba ya bari don sai dai ya kai shekara, shi ma yana gani kamar wani abu ne.
Kaman yaya?
Wai shi Mai rai ba, don yana gani kamar wannan wata na azumin, yana ganin duk wani watan azumin na ana ƙirga ana fidda zakka da sauransu.
Malam Sulaiman, kaman ya?
Amma yanzu mallakawa da na yi musu yanzu bai kai wata biyu kafin azumin nan ba.
Na farko kana ji ko Malam Suleiman? A Malam Suleiman, ba fa sunna ne aka ce dole mutum sai cikin azumi ne zai fidda zakka ba. Akwai malamai ma da suke cewa ma ba daidai ba ne, misali a ce zakkan mutum ya kama Muharram ne zai cire, ya ƙi cirewa, ya bari har Safar, har Rabi'u al-Awwal, Rabi'u Sani, Sha'aban, a Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab, Sha'aban, Ramadan ta kuma ya cire. Haramun, ya danna haƙƙin talakawa. Wajibi ne ya cire in idan Muharram ne kewan tashar a shekararsa sai ya cire, in Safar ne kewan shekararsa sai ya cire, in Rabi'u Awwal ne kewan shekararsa sai ya cire, in Rabi'u Sani ne, haka haka haka. Amma mutum lokacin cire zakka ya ce ba zai cire ba sai Ramadan, malamai da dama suna ce haramun ne. Kuma a irin wannan in yayi sakaci, ko wuta ta cinye ko ɓarawo ya cinye, sai ya biya, tunda lokacin cirewa ya yaki cirewa. Ka gani? Amma yau da a ce lokacin da mutum ya fara kasuwanci ko ya fara ajiye kuɗi cikin Ramadan ne, to wani Ramadan ya zo sai ya cire. Amma mutum ba Ramadan ya fara ajiye kuɗi ba, ba Ramadan ya fara lissafi ba, kawai kowane wata ce sai wani Ramadan ya zo ya cire. Kaga na yi ba daidai ba ne. Magabatan mu ba su haka. Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna amin amin.
Wannan mutanen mu dai da dama suna da wannan kuskure. Kawai suke ko da ba lokacin ba ne sai suke sai lokacin ya kai.
Ai ina Ai ma Suleiman, kana ji ko, a shari'a musulunci ma idan akwai tsanani kamar yunwa ko talauci da yawa, an yadda, malamai sun yarda cewa za a iya cire zakka in advance, wato lokacin ta bai yi ba ka cire, sai zama kamar ka bai ma talakawa rance kenan ko bashi. Misali yanzu a ce ya rage saura wata 2 shekara da ya ci kowa dukiyar mutum, to ya halatta yanzu ya cire. Kai dai mutum na bana ɗin ma zai iya cire na baɗi in akwai yunwa akwai talauci, ya halatta. Amma jinkirtawa ne bai halatta ba in lokaci yayi. Amma ka bayar kafin lokaci, wannan daidai ne, in advance daidai ne. Amma jinkiri ne lokaci yayi a hana talakawa haƙƙinsu, wannan shine haramu. Amma kafin lokaci yayi in ka cire, wannan daidai ne. To amma akwai waɗanda lokacin zakkansu yayi, kamar yadda na faɗa, ko a Jimadal Ula ko Jimadal Akhir ko Rabiul Awwal ko Rabiul Sani, sai ce ba dai cire sai Ramadan ya zo, wai dan a ninka masa lada. A'a, wannan laifi ne, kamar da malamai suka tabbatar laifi ne. In lokaci yayi kawai mutum ya cire ya bayar, haƙƙi ne na talakawa. Yawa, Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. To, mun gode.
Saka da alkhairi. A wasu ma ba wai ninkewar lada yake sa suke jira.
Yawa, ɗauko wani to yawa.
Ba wai ninkewar lada suke sa suke jira.
To mun gode maka.
To me yasa to?
Wasu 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 suna jira ne wai kamar da dama ana ganin mutane da dama a cikin wannan azumi suke fidda zakka, sai ga masu bara da masu roƙonsu da masu nemo abun a gurinsu, wai kawai sai su jinkirta sai wannan wata.
Wasu me to? A'a, ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne, gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne. In lokacin cire zakka mutum ya yi kawai ya cire. Mai safa da ɗauko wani.
Na'am, ga wani nan. Mun gode maka dan uwa.
Ɗauko wani.
Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Lafiya kalau dan uwa. Ya suna, daga ina ake kira?
Wannan daga Mangu. Daga Mangu, Usman ne daga Mangu, Mustafa.
Daga ina?
Ok, Mangu Plateau State kenan, Mangu Plateau State.
Daga Mangu.
Okay, Plateau State. Okay, go ahead.
Plateau State, eh.
Da kana ji.
Lafiya kalau.
Wani malam.
Lafiya kalau, lafiya Malam Usman, muna jin ka.
Malam ya ibada malam. Ya ibada malam.
Mun gode Allah, mun gode, mun sha ruwa lafiya.
Malam ya karatu malam.
Mun gode Allah.
Malam ya karatu malam.
Ko ya gode.
Mun gode.
Ma Allah.
Malam, wata din tambaya ne malam.
To, bismillah. Je ka, muna ji.
Na ce malam game da In akan kuɗi ne malam.
I tambayanka.
In
Eh, ka yi mana, je ka mana. Eh, tsuntuwa kenan.
Wani kuɗin da tun kusan tun irin 2019. Sai kusa kuma lokacin sai kuɗin kuma sai ba a ciki a lokacin ba.
Na gane. Wato tun 2019 an tsinci kuɗin amma ba a yi cikiya ba. Kuɗin kenan yana ajiye ko an kashe ne?
Kuma lokacin kuma da Eh, lokacin kuɗin an kashe ta, kuma lokacin da aka je an tambaye su malamai aka sai suke nuna irin kuɗin a cikin kasuwa ne.
Lokacin bai san hukuncin ba ne?
Eh, ba san hukuncin ba.
Eh, na ji dai shi wanda ya kashe kuɗin bai san hukuncin cewa ta.
Kuma Eh, kuma lokacin da aka tambaye su malamai sai suka ce eh, kuɗin a cikin kasuwa ne haka.
Na ce ba Usman. To ban gane a cikin kasuwa ba ne. Me suke nufin a cikin kasuwa?
Eh, kuɗin irin sai suka ce gurin wai ai ba wai dokan cikiya waye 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 da aka yi irin malaman wanda aka
A a a a a. To ai in mutum ya tsuntuwa ma ana so ya je kofan kasuwa ma inda mutane suke dan yayi cikiyar mai shi ya bashi. Na ɗauka ko za a ce shi ya tsinta ne a jahilcinsa, bai san cewan kuɗin bai halatta ya amfani da shi ba sai bayan shekara guda ya yi ciki a tukunna. To a kaga idan malamai ne, to malamin da ya ba da wannan fatawa cewa cikin kasuwa ne ba yadda cikin wannan ba gaskiya faɗa ba. Ai da kasuwa da ƙofar masallaci wannan wuraren ne ma aka ce a je a sanar saboda wurin taron jama'a, la'alla a samu mai shi. Mutum tsawon shekara guda zai ajiye kuɗin yana cikiya. To yanzu wannan ka ce ba ma ya cikiya ba tun 2019, gashi yanzu muna 2004, wajen shekara 5. Kaga shekara 5.
Wallahi shekara 5 haka.
To yanzu abin da za a yi ba, ba a sani ba mai kuɗi ɗin ya mutu ko yana da rai ko a'a shi yanzu ya sadakarwa, kaga ba sani ba. To wannan shawara ga irin wannan kuɗi kawai ya sadakar da shi ko kuma ya kai baitul mali. Ko da ke baitul malin ƙasar nan ba na tsari na musulunci ba, ba muntazim ba ne. Kawai na ga ya sadaka da shi ko aikin masallaci ko makaranta ko wani ruwa kawai ya shi kenan. Eh, tunda lokaci maganar cikiya ya wuce.
Ka gani?
Malam, to sai kuma dan wani sha'ara, malam.
To.
Malam, game da irin Ba da namba da kake, malam, ba matsala ne yanzu haka?
Muna jin ka. Ba da namba?
Irin yanda mutane irin mutane sun kira ka irin su daga basu number su kuma kai irin
A ai ba kowace namba ne ake bayarwa ba, ba kowace namba ake bayarwa ba. Ba kowace namba ba ne ake bayarwa ba. Ba kuma kowa nake biyo namba na ba.
Wannan magana na danwa a je shi gefe kaji
Ok, sai
Yawa.
tambayan ka dai kayi.
Yawa, ka ajiye shi gefe kawai.
Eh, mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Yawa. Allah ya saka.
Za mu ɗauki wani kira nan.
Yawa.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Ba da namba da kake, malam.
Na'am, a kashe rediyon bayan danwa. Wani na kira, a kashe rediyon bayan, za mu dibiya gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Alaikum salam.
Suna na Abdul Hayy daga kasan Ghana, Accra.
To, welcome, Dr.
To Abdulhai.
Najib.
Muna jin ka, Abdulhai.
Hayyaka Allah, doctor. Tambayoyi nake da shi, doctor.
Hayyaka Allah wa bayyaka. To bismillah.
Na farko, tambaya na farko, shekaran ga da muka yi. Kudi nawa ya kamata in mutum na da shi ya cire zakka? Na so a lissafin ma dola don ba mu san abin ga. Ba mu san cikin abin ya
Kai kana kana Ghana ka tutura dollars Ghana.
A wani ƙasa kake? A wani ƙasa kake?
A Ghana.
To ai Ghana, ai malaman Ghana zaka tambaya. A'a, ka tambayi Ghana CD nawa ne? Ka san mu da naira ne ai. Ka san kowane ƙasa akan auna nasu ai da gold ne. Sai ka tambaya CD nawa ne yanzu abin nan. Kaga mu Najeriya da naira ne. Kaga malaman Ghana ai da su sani.
Eh, Yanzu haka da naira haka yanzu cikin dola nawa da aka lissafi kamar kana da dola haka?
Da CD nawa ne? To kaga wajen 800,000 da wani abu ne. To kaga 800,000 sai in ka mai da shi dola zai zama equivalent nawa kenan ga dola? 800. Yanzu inda in na sauka sai in ga nawa ake canja dala yanzu nan a gwamnati abin nan mene price, wato official price.
Nawa ne, nawa ka ce dollars nan, how many? Na'am.
Yanzu 800,000 ne, ina jin ko da 15 ne ko da akwai dan wasu abubuwa kan 800,000 ne. To mu ɗauke shi kawai 800,000 ba ka ban na kayan, sai ka ga dola yanzu dala nawa ne zai 800,000 a kuɗin Najeriya? Akalla ka ga da samu dala idan ka buga ka ɗauka kowane 1,400, dala 1,400 sai ka yi sau nawa kenan?
Sai da dan wanda kake daga Ghana, how many kuɗin dollars nawa kake da shi? Nawa ne cikin dollars?
A ni na nisabu nake son sani.
A baka da makuni.
A'a. A'a.
Ka zo gaya kenan.
Na faɗi ba.
Ka zo gaya.
Ina son sani nawa ya kamata. Ina son sani nawa ya kamata.
Ka bari na ji daɗi kamar talaka za su karɓi kuɗi tsakanin ka sai baka da kuɗi ma.
Kai dola kake da shi ko CD kake da shi? Abin tambaya. Kuɗin ka dola ne ko CD yanzu ya foke?
No, mu muna aiki, abin da yasa na tambaye dola. Don na san kai ba ka san CD ba, ni kuma ban san
In ka bani kai dan wa kero ga mini.
A in ka ba mu ai da mu sani. Ai ba ga wata
Dollars nawa?
Za mu sani ai.
Muna aikin canji ne, mu muna aikin canji.
Ke za mu ɗauke shi kamar $1,000 example. Ko?
Eh, okay.
$1,000.
To $1,000 yana kama 13,015 Ghana cedis.
To shikenan, ka gani.
13,015 Ghana cedis. To yanzu muka doke shi a shi wannan kuma in za mu mai da 13,000 nan cikin naira, malam, ya ba da nawa?
Shikenan.
Ya ba da
Yawwa, ya mai da shi cikin naira. Ya mai da cikin naira.
Cikin naira muka doke 13,015 ya ba da 1,480,999 naira.
Naira.
Okay.
Okay.
1,400,999.
To kaga har ya wuce nisabi ma, har ya wuce nisabi ma, kaga har ya wuce nisabi ma. Eh.
Ya wuce.
Kaga har ya wuce nisabi mu. Eh.
Zaka kama
Kaga mu a wurin ma 800,000 da bai kai 1 miliyan ba ma.
Na'am.
Okay, 800,000 na naira cikin CD ya yi nawa?
Na naira, eh.
Nawa, how many thousand?
800,000 ke cewa
800,000 na Najeriya ba, eh.
Naira to dollars.
Cedi, cedi.
A'a, naira to cedi dai, naira to cedi.
Okay. Dubu dari nawa?
Mu 800,000.
Takwas.
Kamar da shi zuwa cedi.
800,000 Ghana cedis.
Yawwa, to.
Eh? 300,000?
Kace?
800,000 ko 300,000?
A ni ban ji abin da ka faɗi ba.
Kai, ba an ce 800,000 ba?
Ɗari takwas.
800
Sai ke cewa Na naira.
Naira. Naira ba?
Eh, okay, a cikin naira ya dan wa 800,000 kenan. Yanzu muka ce 800 800,000 naira ko yana baka 7,030 Ghana cedi.
Nawa?
7,030.
Okay. To ka gani, ashe cedi kenan ma, cedi kenan ma yafi naira daraja.
Okay, 7,000.
Ya fi shi nauyi. Gaskiya ne.
Cedi yafi naira daraja. Ah, okay, okay.
Yau kenan ka san da ba faɗi hakan ga. Amma yanzu naira ya faɗi, ya faɗi.
Naira ta faɗi, ta zama valueless.
It's unbelievable.
Ah, naira ta zama valueless.
It's unbelievable.
Unbelievable, Allah, unbelievable.
Muka je da shi dola ya yi 517 cedis.
Okay.
517 dollars.
Okay, aka kenan ko.
517 dollars. Haka canji na yau.
Okay.
Okay.
Okay, okay, ka gani.
To, Dokta, tambaya na biyu.
Yes, yes.
Tambaya na biyu. Yanzu haka mu aikin da muka ce wannan na shi bai da kuɗi amma yana da customers. Yasa ya samu customer ya ce mai yana son dola, ko kuwa customer na da dola yana son cedi, ko kuwa yana da cedi yana son dola. Wanda bai da shi, wanda bai da kuɗin na ya zo ya karɓi wurinka cedi.
A sosai mana.
Ya je wurin customer.
Zai iya karɓa mana. Eh, ya je canjar ba.
Wannan bai shiga
Eh, why not? A'a, ba riba bane, ba riba bane.
sai kawo maka shi ya cire abin gan shi.
Ribansa, ribansa.
Wannan Eh, riban Ya halatta.
A wannan ya halatta mana. A bai cikin riba, ba riba bane. Ya halatta wannan. Eh, ya halatta.
Don mu ana ce abin ga yadan biyadin. Wannan kuma bai zama yadan biyadin ba.
A to ai zai je karɓo ne ya kawo. To ai shi ma in ya je karɓo ya kawo yadan biyadin ne.
Shi dai je Shi dai shi bai da cedi, shi bai da shi, shi kai kana kaman kana taimakon shi ne.
A to to To. Na gane dai. Eh, kamar yi mana.
Shi yanzu ya je sai wurin customer.
Ai in ya je karɓo din ya bara ya zama yadan biyadin ne. Eh.
To wannan muna abin muna abin.
Ya halatta.
Yadda danwa yadda za mu yi malam.
Ya halatta.
Na uku.
Na riƙa namban dan wanga na ba wasu talakawa su je wani su karɓi kuɗin su domin zaka kama shi. Zaka kama shi. Na ba ka, na ba su namba.
Malam, na uku. Cikin wannan aikin nan. Cikin wannan aiki sai wani ya zo ya karɓi kuɗi wurinka. Sai shi kuma ya je ba mutumin shi. Sai mutumin sai ke zama, sai mutumin ke bai san gidansu ba, bai san wurin aiki, sai ce zaman na zuwa, sai ya gudu da kuɗi. Yanzu haka in ka ce biya, kana da laifi ko baka da laifi?
Ban gane ba, ya ke zo ya karɓi kuɗi a wurin, ban gane abun yake ba, ya suran abun yake. Mutum ya zo ya karɓi kuɗi a guri na?
Zo karɓi kuɗi wurinka. Ya ce dai je sai dola ya kawo maka.
Kuɗin ya karɓa kan me?
Akan me?
Na bashi bashi kenan ko me?
Akan dai akan dai je sai dola ya kawo. A'a, kamar cikin suran guda gudan nan none. Shi dai zo bai da kuɗi, bai da cash, shi dai zo ya karɓi cash wurinka. Sai je sai dola ya kawo.
Zai zo guri na ya karɓa. To wai na ce ba, idan ni na bashi, a wani matsayi kenan na bashi, akan na bashi mana kasuwanci ko na bashi bashi shi ya kasuwanci, a dan me na ɗauki kuɗin bashi ni?
A'a, abin yanzu kai kana sai dola, kana sai dola ne.
Na gane dai, ni ina sayan dola, sai ya zo ya karɓi dola a wurina, haka ne?
Sai shi kuma yana da
Zai je sa ya kawo mu ya je sayi cedi.
Ya je sai dola ya kawo maka, don kai dola kake sai kana da cedi.
A ya karɓi cedi a hannunka.
Okay, wato dan bashi kenan, dan bashi kenan ya je siyo mini.
Zai so dollars.
Haka ne?
Sai je shi ya doki riban shi sai ya kawo maka dola, shi ya samu wanda ya sai kasa, sai ya sai je.
To na gane ai. To wannan kenan ya zama kamar mun yi na gane kenan. Wato wannan kamar mun yi company tare da shi kenan, kamar mun yi company tare da shi.
To
To irin wannan kasuwanci da mu yi.
Kai ma ka ce mai ka je Ina zuwa.
Malam na bayani, malam na bayani.
Bari yi bayani ka ji.
Ban kare tambayar
To,
Sama kuri, bari malam yi bayani domin kare manta da
Kare ba.
Ba bari ba shi gama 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 je ka muna.
tambayoyi. To, bismillah.
Bai kare ba. Sai kai kai ka ce mai yanzu ka je kaka ba shi kuɗi na, kaka ba shi sai ka gan dola, ka karɓi dola ka kawo, sannan ka karɓi dola ka ba shi CD.
To.
Sai shi ya je ba shi CD, ya ba mu wannan mutumin CD, sai gudu da CD ka. Yanzu ya zo ya ce maka mutumin na ya gudu da CD. Ka ya ka ce biya ko kuwa?
Zai biya mana. Zai biya mana.
Na'am.
Dole ya biya kai. Dole zai biya mana.
Ya gudu da kuɗi ka da.
Dole zai biya.
Sata ke da.
Dole zai biya.
Sata ne. Ya zara.
Kaje ba ka CD ba ka ba da dola, in ya je gudu fa, to ya gudu, kai za ka biya.
Gaskiya ne.
To haka.
Mr.
Allah saka da alheri.
Fuadu.
Na'am, doctor.
To ina gan ka ɗauko mutum da ya soke mutum ɗaya, one person.
Ban kare ba. Ban kare, saura guda.
One person.
Eh, dan wa daga Ghana.
A'a, ya isa, ya isa, ya isa.
Yayi haka ba wani kuma wani dan waya kuri.
Kamar chess ba wasu. Ya isa, ya ai mun baka dama.
Gaskiya ne.
Eh, gobe kuma.
Ga wani nan. Salamu alaikum.
Yanzu a ɗauko mutum ɗaya. Yawa.
Murya na nisa fa, dan wa, murya na nisa.
Murya.
Na'am, ya sunanka?
Wa alaikum salam.
Abdallah daga Libya.
To, Malam Abdullah daga Libya.
To Malam Abdallah daga Libya, muna jin ka Malam Abdallah.
Go ahead, muna ji.
Ina gaishe da malam.
Yana godiya, na amsa.
Ina godiya.
Ubangiji Allah ya taimaka.
Na'am.
Amin, amin.
Amin ya Allah, Abdallah, mun gode.
Masha Allah. Malam, ina da tambaya.
To Allah. Bismillah.
Ina da tambaya kan niyya ne, malam.
Bismillah. To je ka, muna jin ka.
Niyya dole ne aka zo sai an furta koko dai a cikin zuciya ne za a yi?
A'a. A'a. Anniyatu muhalluha alqalbu la yutalaffazu biha. Niyya a zuciya take, ba sai an furta ta ba, ba a faɗa a baki. A zuciya ne kawai da aka kulla. Na san zan yi azumi gobe, shikenan.
A to, masha Allah.
Maganar nawaitu kaza, nawaitu kaza, nawaitu kaza, manzo Allah baya wannan, sabai ba su yi. Nawaitu salatar zuhuri, nawaitu salatar asri, nawaitu salatar magharibi fardan aw na a wannan babu. Manzo Allah baya, sabai ba su yi. Niyya kawai zuciya take. Yawa.
Allah saka da alkhairi. Ina da tambaya guda, malam.
Amin.
Hakuri dai.
To a gurguje, to muna jin ka a gurguje. Time, ci gaba.
Daga tsaye.
Ni magana dan wa.
Hukuncin fitsari muna ji shi ai. Hukuncin fitsari a tsaye in ya kama dole ne, ba yadda zaka, in kayi ba komai. Misali akwai irin wasu ƙasashe zaka ga kawai inda mutum zai sa al'aurarsa kawai aka yi a tsaye. To wannan kai a tsaye babu laifi. Amma in dai ba haka ba, kai a tsugune shi yafi. Akwai hadisi akan haka.
Allah saka da alkhairi, malam.
Akwai hadisi. Amin, amin, ya wato.
Doctor, kafin ka sallama, doctor, wannan hadisin da aka ce manzo Allah ya yi fitsari a saye, wannan hadisi ya inganta, gaskiya ne?
a tsaye, Ya inganta, ya inganta, ya inganta. Hatta Imamu Malik ya ruwaito shi a muwaddansa, ya inganta. Ya inganta.
Da wasu sun ce wai kaskaci ne ga ma'aiki a ce wai ya yi fitsari a saye, isa suna ga hadisin karya ne.
A'a, ai ya dangana me yasa yi a wannan lokacin. Akwai maganganun malamai, akwai da ai komai ka san akwai sababi. Akwai darura. Baka ji yanzu na ce maka ba, misali yanzu mutum kamar a ƙasashen ku na America. Akwai wanda in ka je wajen irin public toilet ɗin zaka ga daidai iya a tsaye yake inda mutum zai dan sa al'aurarsa kawai ya tsaye. To wannan kaga wannan darura ba da kai sai kai haka, kaga darura ta saka ka. In ba dan haka ba kaga ai tsugunawa da kai. So wannan ma manzo Allah ka ce wanda ya fi tsare a tsayen a wajen bola ne. To a bola ɗin nan me yasa yayi? Akwai dalili ai. Akwai bola ba haka ne kawai yake abin nan.
In ka je in ka je ka suguna kuma kan bola garin mu an kira maka yan sanda an kama ka.
Yana buƙatar ayi wa mutum bayani.
Wallahi za a ce za a sa akwai matsala.
Da ka gani.
Wallahi akwai matsala. Allah za mu dace.
Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka.
Godiya muke dakta da ka zo kan mu a ba mu closing remarks insha Allah.
To, Mr. Fuadu. To, Allah. To, ni abin da zan ce dai shine mutane su ji tsoron Allah, su sani wajibi ne musulmi ya koyi da manzon Allah akan abin da duk zaka iya koyi da shi, abin da bai fi ƙarfin ka ba. Manzon Allah akwai suturansa da yake sakawa, baya sake suturansa, yana takawa ya zo yana jan ƙasa ya ɗebi najasa kuma ya zo ya sallah da shi, yakan ɗaga suturansa.
To ya kamata kowane mumini ya iya ƙoƙarin sai koyi da manzon Allah. Koyi da wani shugaban ƙungiya ba aiko maka shi ba, koyi da wani shugaban ɗariƙa ba aiko maka da shi ba. Kawai kai abin da manzon Allah ya ce kai shine addini, shine ibada, kuma shi za tambaye ka. Manzon Allah ne za tambaye ka kai koyi da shi ko ba kai koyi da shi, amma ba wani malami ba. To amma waɗansu yanzu suna biyo malaman ƙungiyansu suna saba manzon Allah ko wasu damu ba. Yau ta kai wa mutane su saba manzon Allah is very simple, amma su saba wa shugaban ƙungiyarsu wannan is not simple, wannan is a difficult thing. Abinda suke suna ga abu ne mai wahala mutum ya saba ma shugaban ƙungiyarsa, amma abu ne mai sauƙi ya saba wa manzon Allah. To kaga wannan kuma zai iya taba imanin mutum. Ya kamata mutum ya yarda cewa manzon Allah shine the best wanda ya kamata a yi koyi da shi, abin da ya yi, abin da bai yi ba a bari. To wannan shine cikan imani, tunda shine aka aiko mana, shine rabon mu, shine annabi mu, shi za a tambaye mu. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Allah ce za mu tambayi wanda muka aiko, za mu tambayi manzanni, ba wani ba. Saboda hakan nan ya sa muka yi magana ga siffan suturan manzon Allah sallallahu alaihi da wanda aka hana da wanda aka yadda. Wannan shine a taƙaice. Goben Allah ya kai insha Allah tambayoyi kawai gaba ɗaya da mu amsa, ba wani darasi.
A Malam Abba.
Mr. Fado, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya biya.
Yanzu ka shigo? Na'am.
Ha, ya zo latti, a ya zo latti, ya zo latti. A ka zo latti, ka zo latti.
Wallahi Sheikh, bari ka ji, bari ka dakar maka Allah. Wallahi daga Na kira kai su 50.
Ka zo latti.
Oh.
To ai mutane ne da yawa, ai mutane ne da yawa, ni ma haka wani ya gaya mutane da yawa, mutane da yawa.
Gaskiya ne.
To muna jin ka Mr. Abba, har mun yi ban kwana muna jin ka.
Wallahi da ka fi kuɗi wahala yanzu.
Allah ya kiyaye ka. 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 To bismillah.
Na so ne wani program da kai akan maganar tsuntuwa.
Eh, kan tsuntuwa. Eh, muna jin ka. Muna jin ka.
Wallahi dakta, kwanakin baya na shiga mota irin Uber ɗin nan.
Eh.
Ina shiga sai irin Sabo wannan iPhone 15 Pro Max.
Ina jin ka.
Sai na tarar wani Last.
Eh, ka tsince ta.
Shi ya manta ta a cikin mota. Sai Wani Pakistan ne ma sai ce ba zai karɓa ba.
Allah sarki,
Na ce ai ta fasinja ce ba ta bace, kuma dole na san zai kira, kuma dole na san kai zaka daga. Sai ce haka ne. Wato dakta, abin da ya ban mamaki, da na bar wajen dakta, sai na je wani gida, sai ce irin bari in shiga bayan su. Wallahi dakta, da na ajiye jakata irin wallet ɗina, akwai kuɗi saboda over 10,000 rial a cikin jakata, dakta.
Eh, na gane, eh.
Na manta ta kai irin washing machine ɗin nan. Na zo ƙara dawowa ɗakin abokina na zauna. Abin da zai baka mamaki dakta, in ya muri fa mara kirki shine zai ci jakata, ya zo ya ci giya kuma ya zo ya kawo min. Sai shi to kaga wannan Allah ya yi hukuncin sa. Wato da a ce na ɗauki wannan, a ce na ce bari ɗauki wannan wayar, ai mai tsada ce, bari ne amfani da ita tunda tsinta na yi. Da ƙarshe ni ma zan manta jakata kuma ki a kawo min kuɗin.
Wallahi, wallahi kaga maganan kan nan, kaga wannan wani darasi ne babba. Mutum ya sani cewa idan ya kiyaye haƙƙin wani, wallahi Allah da kiyaye masa haƙƙinsa.
Tabbas.
Kaga yanzu bari yi comparing din wani matsala da wannan. Yanzu ka dubi kasuwanninmu,
Na'am dakta.
yadda suke kamawa da wuta suke cinyewa, su cinye biliyoyin nerori. Na Kano sau nawa ta cinye, na Sokoto sau nawa, na Bauchi sau nawa, na Plateau sau nawa, na ina ne. Ka san dalili? Wallahi hakkin hakki ne, ba hakkin Allah ne da hakkin ta ba ce. To ko ma yaya ne ba kiyaye hakkin Allah ne. Wallahi da suna kiyaye hakkin Allah, wallahi Allah da kiyaye musu dukiyarsu. Amma kowane shekara ya kasuwa ta ƙone sau ɗaya sau biyu. Ah, to abu ne da a waye gari kawai sai su ƙara farashin kaya. Yana da mai sauƙin, amma in sai ka ga ya mai da shi tsada. To kaga yanzu yadda Allah ya sa ka samu wannan waya ɗin nan, ka biyo mai shi baka danne ba, to da za ka zo sai Allah ya kiyaye maka, sai Allah ya kiyaye maka. To da ka taɓa wancan, kai ma da shi kenan.
Wallahi ni ma amsar da na ba dakta.
Sai sa To yanzu kaga wannan ya kamata mutanen Najeriya mai koyi darasi da wannan abin da ya faru da kai. Wallahi in muka kiyaye haƙƙin Allah, muka kiyaye haƙƙin ƴan uwanmu, wallahi da mu samu walwala, da mu samu zaman lafiya, kuma tattalin arziki mu zai rayu. To amma yau mutane ba su da kirki ne, cuta ta yi yawa. Ka amince da mutum ya cuce ka. Har yanzu kafin ka samu da kai amana da shi wahala yake ciki. To ba rashin amanan ba ne wai mutum wai har in yayi tsuntuwa wai har ana gwada shi wai ana bashi kyauta. To ai dama wajibi ne in ka samu ka nemi mai shi, ai ba naka ba ne. It's not your own. Ba naka.
Haka yake, haka yake dakta.
Dole shekara guda fa manzo Allah ya ce shekara guda za ka yi cikiya, nan ma in baka samu ba ka yi masa sadaka.
To amma yanzu mutum ba ma tsuntuwan ba ma, zai shiga gidanka ya ɗauka, zai iya kashe kama wajen ya kwata, zai iya ɗaukan mutum ma ya ce a kawo masa kuɗi. Haba, haba, ai malam, ai Najeriya.
Akan waya ma, dakta, ana kashe mutane akan waya.
Ana kashe mutane.
Unbelievable.
Kwanan nan na gani a Kano an nuna wani mai keke NAPEP an shaƙe wuyarsa da wani abin kusa da jikin gwamna ne ma ba. An kashe shi, gashi nan gawarsa da tijo. To ba a sani ba shi waya ne suka kwata, kuɗi ne suka kwata, amma sun kashe shi. Kawai wannan ya ja, wannan ya ja, suka murɗe shi, gashi nan ya mutu. A kwanan nan na gani a kusa da gidan gwamna. To kaga mutanen da suke kashe mutane akan kuɗin su, kan mutum, kan haƙƙinsa, mai za ka gaya ma Allah?
Na yanzu misali, dakta, kamar nan Qatar da muke, mutum zai ajiye wayarsa fa ya je bal ya zo ya ɗauke ta, babu wanda zai ɗauka. Za ka ajiye wayarsa kwana ta wuni ko kallo babu wanda zai yi.
Malam, Wallahi, wallahi, kana ji Haji Abba, wallahi ka samu ƙasa ta ɓarna a yanzu kusa kusa irin Najeriya, wallahi da wahala, yadda zuciya ta bushe.
Babu.
Kai hatta Nijar ma kaga irin sace-sacen da ake a nan ɗin nan, irin su Nijar su Kamaru, ka san ba a haka. Balle ka je irin su Qatar, irin Saudi Arabia, can da zaka bar motan kama tana womin tana, ka je ka zo ka ɗauki abun ka shagon ka, ka bari ka je kai sallah ka zo, yana baka tsoron komai.
Sosai, sosai, sosai.
Haba, haba, ai Najeriya ya kamata mu gyara halin mu ne. Ya kamata ne mito wani irin karantarwa ne kamata a yi wa Najeriya ne kan masu tasowa ne, me wani irin karantarwa ne yadda a samu da tarbiyya ne kan ne. Abin yayi muni.
Ai akar makalla.
Abin yayi muni.
Yayi muni, akar makalla. Shi yasa wato, akar makalla, Allah ban mana irin ku, ko da za a samu sauƙi, akar makalla, saboda lamarin ba da.
To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya sa, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya yawaita mu, Allah ya yawaita mu irin ku.
Mun gode maka, Malam Abba.
Allah mun gode, Malam Abba. Ai ka good contribution. Wallahi Allah ya saka, Allah ya sa good contribution.
Eh, Doctor, Thank you so much.
Safadu. Ni ka ya ce kawai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai gobe Allah ya kai mu. Sai gobe.
Assalamu alaikum. Wato episode number 9, episode na 9 ya shiga cikin booking kenan. Allah ya saka ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, ya yi bayani kuma very educative. Waɗanda suka kira kuma sun kawo strong tambayoyi, kuma doctor ya yi bayanat yadda ya kamata kan wannan tambayoyin nan. Ya yi bayanat, ya yi bayanat. One thing about shi wannan Imamul Mujaddad, yana bayani yana kwantar da hankalin shi ne, yana ajiye karatu ɗaya bayan ɗaya, haka yake ajiyewa. Dr. Tauhidi, Allah saka da alhairi. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. An kame shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku listen from A to Z. Akwai kuma nambobinmu da ake ɗauka kira shirinmu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, kana da dama ka kira, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Until the next presentation gobe, in Allah kai mu gobe da yawanci da lafiya, ƙarfe 11:30 na dare agogo na Nigeria, mun zo muku da episode number 10, episode na 10 na wannan shiri Ramadan Today on Kibla FM. Ina muku sallama na musulunci, suna na Fuad Omar, na ce muku salam.